Bismillahirrahmanirrahim. Amincewar rai, babi na 23. Yarinya duk ta bi ta birkice? Magunguna na wasa ne? Wallahi sai kin kai kanki yarinya. Ni zaki ce ma wai baki son sa? Yarinya zaki sha mamaki. Bayi Hauwa ta je ta yi tsarki ta dawo. Ranar at a point har sai da Ami ta ce, ko dai a siyo miki ja da yellow ne. Gudawan yayi yawa. Hauwa ta ce ya so matsayawa Ami. Da daddare duk sun yi shirin bacci, Ami da Daddo sun yi shimfiɗan bargo a ƙasa abinsu, sai Hauwa da Ramla da Mimi akan gado. Wayanta ya hau ringing. Hauwa ta ɗauki wayan, gabanta na faɗuwa saboda ta san Khalil ne, ba ta ma son ringing ɗin yayi yawa su Ami su fara magana. Ta kai kunne. Kafin ta yi magana, Mimi ta matsa kusa da ita ta ce, "Ya Hauwa, ya Ibrahim ne, ni kaɗai ne bai sani ba. Ki ce mai na dawo daga school ɗazu." Khalil da ke jin muryar Mimi ya ce, "Give her the phone." Bata wayan ta yi da sauri, Mimi ta karɓa ta sa a kunne ta ce, "Hello ya Ibrahim, good evening. Ya Ibrahim, thank you for loving my ya Hauwa. Ina son ya Hauwa sosai, kai ma ina son ka, kaji?" Dan murmushi yayi jin yarinya ce sosai ya ce, "Okay Maryam, thank you. Ya school, kin yi karatu sosai?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Ina karatu sosai cause I want to make ya Hauwa proud." Hancinta ta ja ta karɓi wayan ta ce, "Talkative, oya kwanta ki bacci." Murmushi ta yi sosai sannan ta kwanta. Ta kai wayan kunninta, murya ciki ciki Khalil ya ce, "Hi." A hankali ya ce, "Nur tana so ta zo wajen ki gobe har zuwa biki." Bata san me yasa ba, har cikin ranta ta ji daɗi ta ce, "Okay, Allah ya kawo ta." A nitse ya ce, "She's coming da three nannies ɗinta." Hararar shi ta kamar yana gabanta, da ɗan haushi ta ce, "You think ba za mu iya kula da ita ba ne a nan kake maganan nanny?" Dan murmushi yayi ya ce, "Sorry ma momin Nur. Ki taya ni gaya ma mom sun ce around 11 za su kawo lefe." Ɗauke kai ta yi ta ƙi magana. Murmushi ya mata ya ce, "Oh, gobe za a miki delivery na bridal outfit ɗinki. So also stylist naki za ta kawo su, and again event planner Juicy Fab's event will also see you tomorrow. Kan decoration na gida da hall za ta nuna miki design, sai ki zaɓi abin da kike so a mana." Ɗauke kai ta yi ya ce, "Henna party ma ogansu will see you tomorrow. Akwai ashobi da nasa aka ma sister naki, su ma za a kawo gobe." Hauwa ta faɗi a gajiye. Murya can ciki ya ce, "An gama gyaran ɓangaren mu a nan. Your house looks beautiful." Turo mai baki ta yi ya ce, "Baba keep insisting sai sun kawo kayan ɗaki. I told him not to. Can you help me tell him ya daina kashe kuɗi, please?" Shiru Hauwa ta mai, a hankali Khalil ya ce, "Jibi wai za su kawo komi." Ta shiru still, murya can ƙasa ya ce, "I'm so excited about bikinmu. Idan yau mun yi bacci mun tashi saura 5 days ko?" Lumshe ido ta yi ta ƙi magana. Murya can ƙasa da ke da kaifi Khalil ya ce, "I miss you." Tsigar jikin Hauwa tashi yayi, bata san sanda ta juya ba tana sauke ajiyan zuciya. Wani magana da ya faɗi da sauri ta cire wayan daga kunnenta ta katse tana sauke ajiyan zuciya. Jikinta ko ina ya ɗauki vibration, tana ƙara tuna every bit of abin da ya faru. Daga nan ta fara wani irin ciwo da ta dinga juyi har sai da ta faɗo ƙasa. Da ya wani murɗawa bata san sanda ta yanka wani ihun da ya tashi Ami ba. Da gudu Ami ta tashi tana laliban wayanta, ta kunna haske, ta ga Hauwa a kwance tana juyi. Tuni ta tashi da gudu ta yi kanta tana "Hauwa, Hauwa", ta jawo ta ta riƙe ta a jikinta. Ami ta shiga kiran Daddo, "Daddo, Daddo." Firgigi tsohuwa ta tashi da idanun bacci tana kallon Amir da ke riƙe da Hauwa da ke duka tana linkewa jikin Ami. Mimi ma ta zabura ta tashi, ganin ya Hauwa ya sa ta tsala ihu. "Ami, me ya sami ya Hauwa?" Ta fashe da kuka da ya tada Ramla, ita ma ta tashi. Daddo ta ce, "A sha ciwon cikin nan yayi tsanani, taso Malam da Aminu Maryam maza." Mimi ta fita da gudu tana kuka. Daddo ta shiga tofa mata addu'a a jiki. Ami da kawai ta riƙe Hauwan gangan a jikinta tana kiran Allah a ranta. Can sai ga Baba da Aminu a ɗimace duk sanye da jalabiya. Yayi inda Hauwa take yana dukewa yana ajiye karafansa kamar wanda ya zare ya ce, "Inna lillahi, me ya same ta? Hauwa'u, Hauwa'u, menene? Ga Baba nan. Hauwa, kalle ni." Dadda ta ce, "Malam bata san inda kanta yake ba. Aminu, ɗau makullin motan ta ka gani." Da gudu Aminu ya ɗauki key motan Hauwa da ke gaban mirror ya wuce waje ya kunna motan ya dawo ciki yana karɓan Hauwa daga hannun Ami ya ɗauke ta cak. Ta tashi da sauri ta ɗauki hijabin tana sa mata ta ce, "Daddo, ki zauna da yara." Baba ya tashi da ƙyar suka yi waje. Ami ta ce, "Kai mu asibitin da ya fi kusa, Aminu." Jan mota Aminu ya yi da gudu, Amina ce mai ya ƙara gudu ganin yadda Hauwan ke yi. Wani asibiti da ke kan babban titin da ke kawo mutane unguwansu ya shiga ya yi parking yana shouting "Nurse, nurse." Ya buɗe baya ya karɓi Hauwa daga hannun Ami ya yi ciki da ita, aka karɓe ta aka yi ciki da Hauwa. Duk suka tsaya cirko cirko a nan reception. Hankali tashe Baba ya ce, "Bari na sanar da mijinta." Ya shiga ciro wayan shi yana neman namban Khalil. Ya yi dialing, ringing biyu bai ɗauka ba. A na uku ne ya ɗauka. Da ɗan bacci kan muryar shi ya ce, "Baba." Da mugun damuwa kan muryar Baba ya ce, "Ibrahima, ga mu a asibiti fa." Bango Khalil ya taɓa, wuta ya kunna a ɗakin, yana kallon agogon ɗakin ya ga this is just 3:06. Da damuwa kan muryar shi ya ce, "Baka da lafiya ne, Baba?" Girgiza kai Baba ya yi, da damuwa kan muryar shi ya ce, "Hauwa ce ba lafiya." Khalil ya ji rayuwar shi ta tsaya jin an ambato sunan matarsa. Yadda ƙirjinsa ya buga, wayan ya kusan fita daga kunnen shi.
Ba mu san me ke damunta ba, amma cikinta ke ciwo har kakkafewa take Ibrahima, bata ma san wa ke kanta ba. A yanda take ma ba za mu iya kai ta asibitin ku ba. Yayi nisa, wani asibiti a hanyar unguwarmu muka zo. Babur Hospital sunan asibitin, yana nan kan babban titi. Sauka Khalil yayi daga gado ya ce, "Where is she yanzu, Baba?" Baba ya ce, "Likitoci na kanta." Katse wayan ya faɗa bayi ya wanke fuskan shi tare da bakin shi ya fito da sauri ya shiga closet, wata jallabiya fara kal mai kyau ya ɗauka ya saka. Ya fito, kowa yayi bacci. Key ya ɗauka na mota ya fita. Wasu securities da ke aikin dare duk idanunsu biyu, ganin shi yasa suka taho za su bi shi, ya ce, "Ku huta." Wata jeep ɗin shi ya shiga kawai ya ja aka buɗe mai gate, zuba gudu yake akan titi kamar zai tashi. Fitowa dakta yayi ya ce, "Ina mahaifiyarta?" Da sauri Ami ta ce, "Gani." Da hannu ya ce, "Come with me ke kaɗai." Gyaɗa mai kai ta yi ta bi shi office. Dakta ya ce, "Ban kira da mahaifinta ba ne saboda kunya da kuma yanayin da maza suke, amma Hajiya, akwai wani magani da 'yarku ta sha ne da ke tare da libido?" Kallon shi Ami ta yi ɗin bata gane menene libido ba, bata ma taɓa jin kalman ba. A natse dakta ya ce, "Sha'awa Hajiya nake nufi. Ko ma dai wani magani ta sha ya fi ƙarfinta, ya sa ta fice hayyacinta. Ai yaran da ke da feelings baka ƙara musu da wani. A kiyaye, irin ciwon cikin nan na kashe mata da maza ma, bai da kyau kwata-kwata. Tana da aure ne?" Gyaɗa mai kai Ami ta yi. Dakta ya ce, "To ina mijinta yake tana wahala haka baya haɗa shimfiɗa da ita?" Dan shiru Ami ta yi ta kasa magana, sai can ta ce, "Ya take yanzu?" Ya ce, "She stable yanzu, idanunta biyu, amma ba wai she is fine ba ne." Gyaɗa mai kai Ami ta yi ta juyo ta fito ta wuce ɗakin da aka shigar da Hauwa. Tana kwance wasu hawayen wahala na bin gefen idanunta, ana sa mata ruwa, kafafunta na motsi sosai har lokacin. Zuwa wajen gadon ta yi ta shafa kanta ta ce, "Hauwa na." Bude idanu kaɗan ta yi a gajiye ta kalli Ami. Idanunta na juya, murya can ƙasa tana sumbatun ciwo ta ce, "Ami, cikina na ciwo, Ami, na shiga uku." Cike da damuwa Ami ta ce, "Don't worry, zai daina." Gyaɗa mata kai ta sai kuma ta fashe da kuka mai tsuma zuciya ta ce, "Ami, I'm tired. Kullum yake min, bana iya bacci." Daidai nan ta ƙara ganin flash na abin da Khalil ya mata, damƙe hannun Ami ta ce, "Wayyo Ami." Ta ba ma Ami tausayi. Ko dai yau kawai Khalil ya ɗauke ta su tare ne a fasa bikin, tunda ba dole ba ne, most of important thing is an yi auren. Knocking ƙofan aka yi, hakan ya sa Ami ta ɗago daidai ana buɗe ƙofan. Khalil ne ya shigo sanye da farin jallabiyansa, hankalinsa tashe, Baba biye da shi da Aminu. Hauwa na ɗora idanunta a kan shi kawai ta hau tuna ɗazu, sai jikinta ya fara vibrating har zuwa gadon da take kai na motsi. Ami ta ce, "Ke Hauwa, Hauwa, inna lillahi." A ruɗe Khalil ya yi kanta yana buɗe idanunta. Ya shiga duba drip da aka sa mata, sai kuma ya ɗauki file ɗinta da ke wajen ya shiga buɗewa yana duba. Da wani irin sauri ya ajiye, ya sa hannun shi ya cire drip na hannunta, kawai ya ɗauki Hauwa yana ciro card ɗin shi ya sa a hannun Aminu ya ce, "Pay them, PIN ɗina is 4047. Ku tafi gida Ami, zan kai ta asibiti." Bai jira amsan wani cikinsu ba, kawai ya fice da ita, ya buɗe bayan jeep ɗin shi ya saka ta. Ya shiga gaba ya tada motar ya yi reverse ya bar asibitin. Yana arnan mahaukacin gudu yana juya yana kallon ta bini-bini. Cikin GRA ya yi, ɓangaren private property, gaban wani arnan gida da gate ɗin ya shiga scanning motan Khalil ya tsaya. Khalil ya daki gaban steering wheel ya ce, "Open the damn gate." Buɗewa gate ɗin ya shiga ciki, gate ɗin ya rufe kanshi, ya dawo baya ya buɗe ƙofan ya ɗauke ta da take numfashi da ƙyar, ya wuce thumb ɗin shi ya saka a ƙofan ya buɗe. Wani irin crazy apartment ne da ya haɗu, gashi so clean. Saman Khalil ya buɗe wani bedroom door ya kai ta kan gadon da yake a gyare ya kwantar da ita. Tana buɗe idanunta da ƙyar tana kallon shi, jikinta na zabura saboda ganin shi da ta ƙara yi, kamar jikinta ya kamo shi. Jalabiyan jikin shi ya cire ya hau gadon yana hugging ɗinta. Ya ɗora fuskarsa kan nata yana kallon ƙwayan idanunta kamar yadda take kallon shi. Tun daga ƙasan zuciyar shi ya ce, "I love you, Hauwa." Washe gari da safe, ihu Hauwa ta kurma bayan ta farka daga bacci. Inna lillahi, ta bi riganta da ke ƙasa da kallo ta ga boxer a wajen da jallabiya da hijabinta. Sosai take ihu. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi ya sa Hauwa ta kallo ƙofar da gudu. Khalil ta gani daga shi sai wani short towel a waist ɗin shi, ga black pants ɗinta a saman kanshi ta wajen lining ɗin. Already har ta gane what even happened. Gabanta na faɗuwa ta ɗauke kai ta ce, "Me nake yi a nan? Me yasa nake tare da kai? Why am I naked?" Ta kasa faɗi saboda kalman ya mata girma, ta rintsa ido. Yadda take magana tana kallon gefe Khalil yake kallo, gashi ta kankama bargon a kirjinta kamar zai zo ya fusge. Wani irin son ta yaji ya rufe shi saboda natsuwa da yadda ta kama kanta. Her beauty, her anger da masifanta, and she seems good in bed. Imagine ba ta hayyacinta, idan tana hayyacinta kam she will be a sex soul. Takowa yayi zai taho wajen gadon ta mai ihu, bakinta na rawa ta "Wallahi kar ka zo nan." Dan tsayawa ya ce, "Idan ban zo ba, how do I help you get up ki wankan tsarki?" Rintsa ido ta yi, zuciya na zuwa mata, wuya ya mata katutu, bakin ciki kamar ta kashe kanta. Did Khalil sleep with her? Hawaye ta ji ya cicciko idanunta, still ta ki kallon shi ta ce, "Me kamun?" Dan sosa ƙeya ya cike da tsokana ya ce, "We shared some good moments kulu akan gadon. You love when I suck your." Khalil! Hauwa ta kira shi jikinta na cringing, ya ɗan yi sheɗaniyan dariya ya ce, Kin tambaye ni question ina amsa, you are screaming again? Oh, na tuna, you are such a good screamer a gado. Makin murya yayi yana kwaikwayon abin da ta yi. Rufe fuskar da ta yi da bargo ta fashe da kuka kamar yarinya. She couldn't hold it, she's so angry. Ta yaya ta bar kanta da ɗan iskan nan ya taɓa ta, ya ga tsirecinta har da saka pant ɗinta a kai saboda ya nuna mata shine shugaban shedanin duniya. Dariya ya riƙe ganin yadda ta rufe kanta da bargo ya ce, "Ban taɓa sanin police officer sun san daɗi ba sai akan ki. You are moaning in pleasure, totally lost." Hauwa so take ta yunkura ta tashi ta shaƙe shi ko za ta ji sanyi a ranta, amma tana tashi bargon zai faɗi ba kaya. Yaye bargon ta yi tana kallon one side sai ta ce, "How dare you sleep with me?" Kai tsaye ya ce, "Saboda kin ce ban isa na samu jikinki ba, hoto na aure, and I told you Khalil never lose." Hawaye ta ji ya zubo ta side ɗin idanunta guda biyu. Khalil ya yi dariya ya zara pant ɗin daga kanshi ya kai hancinsa yana shaƙa ya ce, "Cool, your scent reminds me of wani cave baked farata da na taɓa ci a Lebanon." Kasa daurewa Hauwa ta yi ta juya ta ranumi filo a gadon ta juyo ta shiga jefa mai tana kuka sosai kamar yarinyar da ke rigima, tana throwing tantrums ta ce, "Allah ya isa, Allah ya isa Khalil, I hate you. How dare you take advantage of me bayan ka san bana son ka? I told you ba dan kai na killace kaina ba. You don't deserve me. Wallahi na kama ka sai na arresting ɗinka for molesting a police officer. I will lock you up." Tahowa yayi gaban gadon ta ihu ta ce, "Don't come here." Zama yayi a bakin gadon yana kallon ta cike da fushi, ganin still ya zauna tana ce mai kada ya zauna ya sa ta shiga kai mai duka da hannayenta biyu. Da ƙarfinta tana fizge pant ɗinta na saman kanshi dan shi ya fi bakanta mata rai. It keeps reminding her of ya mata wani abu. "Ban yafe maka ba, mugu kawai ɗan iska. I will arrest you once na bar wajen nan, you will sleep in cell." Tunda ta fara kai mai duka kallonta kawai yake ba tare da ya damu da abin da take yi ba. Ture shi ta yi ta yayi bargon ta miƙe da shi a jikinta, ta ɗauki riganta ta shige toilet tana kuka ta saka rigan ta fito. Idanunta sun yi jazur ta yarda bangon a nan ƙasa ba tare da ta kalle shi ba. Ta yi ƙofa ta taɓa ƙofan ta ji a rufe, hakan yasa ta juyo ta ce, "Ka buɗe min ƙofa na tafi gida." Murya can ƙasa ya ce, "Kin san ƙarfe nawa? Besides ma ba za ki iya komawa gida yanzu ba cause 'yan gidanmu na gidanku an kai marriage box, and again ki wuce ki je ki yi wanka ki zo ki yi sallah ƙarfe 12." Ihu ta mai ta ce, "Ina ruwanka da sallah na? Na ce ka buɗe min ko Obasanjo ne a gidanmu, ni yanzu zan tafi, ba zan ƙara ko minti ɗaya ba." Tashi daga ƙasa yayi saka towel ɗin a wajen. Da sauri ta ɗauke kanta ganin jikin shi, gabanta na azababban faɗuwa ya ce, "We are not going home now. Na riga na faɗa ma baba sai dare za mu dawo. Je ki wanka ki zo mu je mu yi breakfast, I'm starving." So take ta kalle shi ta harare shi but ta san he's naked, ta kasa kaman za ta haɗiye zuciya ta mutu ta tsaya a wajen. Murmushi kaɗan yayi ya ce, "Ba a fushi da bauta ma Allah dai, amma za ki iya fushi da Khalil. Je ki wankan tsarki, najasa ya hau kanki." Hannuwa Hauwa ta ɗaura akan fuskar ta sai kawai ta wuce bayi again ta saka key. Tana kallon bayin kayanta ta cire, ƙirjinta na mata zafi, ta wanke bakinta da Maclean da mouthwash ta wuce ta shiga shower ta kunna ruwan zafi. Tana jin baƙin cikin ta yi wankan tsarki saboda Khalil. But haka nan ta yi, gashinta ya jiƙe sharkaf da ruwan zafi sai fitar da ƙanshi yake, ta hau kuka kawai tana wankan. She's so angry. Haka ta gama ta ja towel ta tsane jikinta sannan ta ɗaura a kanta ta shiga gogewa kafin ta saka kayanta back tana kallon hijabi ta saka. Tana ji a jikinta Allah kaɗai ya san me da me ya mata. Fitowa ta yi ta ga ya shimfiɗa mata dadduma but baya ɗakin har lokacin. Kayan shi na ƙasa da ta gani. Hawa dadduman ta yi ta fara sallah, tana cikin sallan ya shigo da ledan take aways da yawa ya sake fita sai kuma ya shigo da spoons da plates da ruwa ya sake kulle kofan. Ganin ta idar da sallah sai kawai ya zauna kan dadduma a gabanta ya kalle ta ya ce, "Good morning, matan Khalil." In kallon shi ta yi saboda yadda take jin tun na murmushin da yake, he looks so happy. Matsowa ta kusa da ita ya ce, "Samin abinci, ban san ya ake yi ba, I'm hungry." Dan kallon shi ta yi sai kuma ta ɗauke kai ta ce, "Ka mutu da yunwa idan ni ne zan sa maka." Tsane ta da ido yayi. Kai tsaye ya ce, "Wallahi idan baki bani abinci na ci ba a jikin ki zan ci." Dan faɗuwa gaban ta yayi ta dan koma baya za ta tashi sai sa hannu ya riƙe ta. Zai sa ta a jikin shi bata san sanar a tsorace ta ce, "To na ji, zan sa maka." Sakin ta yayi yana smirking, ta kai hannu a natse tana buɗe ledan tana cicciro take aways ya tsare ta da ido. Komi a natse take yi ba tare da rawan jiki ko gara-gara ba. Za ta ce mai me za ta sa mai suka haɗa ido ta ɗauke kai sai kawai ta sa mai rice da curry ta saka plantains da fries ta bashi hannu ya sa ya karɓa a hankali ya ce, "Matar ƙwarai." Yunkurawa ta yi za ta tashi ya ce, "Ke fa?" A gajiye ta ce, "Ban cin abinci da wuri." Girgiza mata kai sai kawai ya ɗebo rice ya ce, "Eat." Ɗauke kai za ta yi ya ce, "I will force you to eat fa, open your mouth." Kulle bakinta ta yi kamar ba da ita yake cike da iskanci. Khalil ya ce, "I will put the more food a bakina and feed you from my mouth, not my spoon." Babu gardama ta buɗe bakin nata ya sa mata abincin a baki yana murmushi. Ta hau taunawa tana ɗauke kai, shi ma ɗaya bayan ya kai bakin shi yana kallon ta. Buɗe baki yayi ya ce, "Ah, too spicy, is hot."
Kallon shi Hauwa ta yi da sauri jin yayi ihu, da hannu ya nuna mata ruwa yana hura baki alamun ta bashi. Ɗauke kai ta yi ta ƙi bashi saboda yadda take jin haushin abin da ya mata. Sai kawai ta ɗauki plate ɗin ta ɗebi rice miyan sosai a spoon ta kai bakin shi. Maƙe mata kafaɗa yayi kamar ɗan yaro ya ce, "No, I don't eat spicy food." For the first time ta yi mugun murmushi ta ce, "Sai ka ci." Murmushin da ta yi tafiya da shi yayi, sai kawai ya buɗe baki sa mai ta yi hauci yana tsuke idanu yana hura baki kamar wanda ya ci abu mai tsami. Ta kwashe da dariyan daɗi ko banza ta mai wani abu ita ma. Haɗiye abincin yayi da ƙyar, ya kai hannun shi ya ɗauki sushi ya hauci da sauri sauri, ya ɗauki ruwa yana sha, ta bi shi da kallo ganin da gaske baya son abinci mai yaji. Yunƙurawa ta yi za ta tashi ya fisgo ta zuwa jikin shi. Ta kalle shi ta ce, "Me hakan?" Hararinta ya ce, "My mouth is still hot, cool it down for me." Mage mai kafaɗa ta yi tana bin jikin shi da kallo yadda yake da muscles. Buga ƙirjinta ya da sauri ta ɗan ture shi ta tashi. Za ta wuce, hijabin ta ya riƙe ya miƙe tsaye ya ce, "Where do you think you are going?" Baya ta shiga koma ƙirjinta na buga gani yadda yake binta. Wai Khalil maye ne wai? A hankali ya sa hannu ya zara towel ɗin shi, rintsa idanunta ta yi tana juya mai baya. Wai me haka? This is a pervert attitude. Dole sai na ganka ne? Ta wawaye ya hugging ɗinta ta baya. Yana sniffing neck ɗinta ya ce, "Yes, dole ki ga abin da yake yayi ne. This is original Khalil, kalle shi, saying hi to you." Da tsayar ta samu ta ɗauka key ta fita. Tana fita falo ta haɗu da wani key a kan center table, key ɗin mota. Ta ɗauka ta fita. Tana fita ta shiga motar shi ta tada taxi ta ga gate ya buɗe mata. Unguwansu ta yi. Tana kaiwa unguwansu babu kowa a ƙofar gidan amma kunya ya hana ta fita. Ga idanunta sun yi ja. Ta kai almost 10 minutes a motar sannan ta kalli fuskanta a mirror. Lips ɗinta sun yi pink, idanunta sun yi ja. Ta dai daure kafin su baba su zo waje. Ta buɗe motar ta fito. Ta shiga cikin gida. Tana shiga compound mutane su Mimi suka fara rungume ta, ga jama'a a gida ana buɗe akwatinta da bata ma san an kawo ba. Ga 'yan unguwa ana ganin ta aka fara ayyiriri. Amma da ta ganta fitowanta daga ɗakin Aminu kenan ta taho da sauri ta ce, "Amarya ba lafiya, sannan an sallamo ki, mu je ki huta." Ami ta kama ta suka wuce ɗaki. Ta bi ta da kallo ta ce, "Ya jikin shi ya kawo ki?" Gyaɗa ma Ami kai ta yi tana sauke kai. Ba bakin magana ta yi zuru zuru. Amina har ta ga shaidar ruwan gashinta ta saman hijabi ta ce, "Kin sha asibiti, bari na kai miki ruwa bayi ki wanka ko sannu zaki ci abinci a kawo miki." Girgiza ma Ami kai ta yi da ƙyar ta ce, "Wanka zan yi ne bacci." Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Akwai ruwan zafi, bari na haɗa na kai miki." Ta fice, ruwa mai zafin gaske ta kai mata bayi da botiki ɗaya daban na tsarki, sannan ta dawo ganin Hauwa ta yi har ta cire kaya ta ɗaura zani ta sa wani hijabin daban. Ta bi ɗakin da kallo ta ce, "Ina kayan da kika cire na ba da a wanke?" Da sauri ta ce, "A suna cin akwati na, ki bar shi zan wanke." Ami ta ce, "Oh to mu je." Kama ta ta yi daurewa ta yi ta bi ta har bayi ta kai ta. Ta murmushi kaɗan kawai ta dawo ta ɗan gyara mata gadon ta kakkaɓe ta je ta dawo da ita ɗaki kuma ta fita. Hauwa ta cire hijabinta ta ɗauki ribbon ta kulle gashinta da yake sharkaf, ta ɗauki ɗan kwalin atamfa ta kulle kan don kar a gane da ruwa. Dogon riga har ƙasa na abaya ta sa ta kwanta sai bacci. Khalil ya dinga kiranta ranar ta ki ɗauka, ta ma mai da wayan silent. Ranar bacci ta da daddare mai kyau har gari ya waye ko farkawa ba ta yi ba. Bata san me Khalil ya yi ba, but dai kamar ta zubar da abin da ke damunta da daddare. Da sassafe yau Wednesday aka fara shirye-shirye henna day. An aiko da bridal dresses ɗinta jiya da daddare. Ta yi wanka kenan tana cikin saka HKG atamfan da su Hafsa suka fito mata da shi daga akwatinta na henna party Aminu ya shigo ya ce, "Ya Hauwa, Khalil na waje ya kawo miki Nur." Faduwa gaban ta yi sosai. Dan kallon shi ta yi sai kuma ta ce, "Okay." Ƙaninta kowanne ya shiga maƙala dariya, shi kuma Aminu da gulma ya ce, "Suna miki dariya ya Hauwa." Kallon su ta yi aiko suka bushe da dariya. Hafsa ta ce, "A yi riri amarya." Hararar su ta yi ta ɗauki gyale maroon ta yafa kan atamfan. Ta yi kyau, tana tafiya sai kamshi take ta yi waje. A zaure ta gan shi da Nur da katon box na kayanta. Tana ganin Hauwa ta yi wani ihu ta tsalle. Ta ɗauke ta tana murmushi. Nur ta ce, "My FAA." Haɗe rai Khalil ya ce, "Careful Nur, stop rough handling my wife. Kamar yadda kike mun bata da ƙarfi kamar ni. Besides she is sick." Dan hararen shi ta yi ba tare da ta kalle shi ba tana kallon Nur ta ce, "Don't mind him, your FAA have power." Ƙanƙame ta Nur ta yi sai kuma ta mata kiss a kuma ta ce, "I love you so much FAA, you look super duper beautiful, right Dad?" Khalil na kallon Hauwa kamar zai haɗiye ta yana tuna abin da ya faru jiya tsakaninsu ya ce, "Right princess, she's beautiful." Sauke ta Hauwa ta yi da sauri ta zo wajen ta kai hannu za ta karɓi akwatin Nur saboda su koma ciki kafin ya fara iskanci. Wannan da ya fara maganan banza gaban yarinya kawai Khalil ya jawo ta zuwa jikin shi and just give her a tight hug. Daidai Baba da Aminu na shigowa zauren. Haka ma ƙanninta su Hafsa kawai suka fasa ihu. Baba ya wani ƙumin murmushi a kunyace Hauwa ta fizge kanta kamar za ta nutse a ƙasa ganin Baba da ƙaninta sun ga yadda yake rungume ta. Baba ya masu Hafsa da kuwa ya ce, "Kun ci gidanku, me kuke haka?" Nur sai washe baki take tana kallon dadinta da Hauwa.
Ta sauri za ta ja jakan. Khalil ya kasa daurewa duk da gasu Baba, kamar wanda Hauwa ta ma magana. Ya kama hannunta ya ce, "Kar ki tafi." A shagwaɓe sai kawai su Hafsa su kawo a yiriri. Baba ya ɗan kwashe da dariyan manya kaɗan ya ɗaga sanda zai rafka musu suka kwasa a guje suka yi cikin gida. "Nur, mu je na kai ki ɗakin mamanki tunda babanki na magana da ita," in ji Baba. Da sauri Nur ta bi Baba, hakan ya sa Hauwa ta juyo cike da masifa ta ƙi kallon idanun shi ta ce, "Me haka kake min gaban mutane?" Kamar zai kuka ya ce, "I've missed you. Baki ɗaukan wayana, baki magana da ni, me yasa? Me na miki?" A ƙufule ta ce, "I don't accept you, I don't accept wannan auren. Ban son ka, na gaya maka."